Sai in ɗaga hoton Ɗahiru Bauchi na gaya mai kalmomi irin wannan, in ce wa Ɗahiru Bauchi kawali, mayan mata kwarto, saboda gwamnati ta ƙasanmu jahilar gwamnati ce, daƙiƙiyar gwamnati ce wacce sha'anin addini bai dame ta ba. Siyasa ta ce kawai a gabanta, sai a ce a ƙyale ni in zauna lafiya, in kwance a gidana, ba mai gayyata ta wata hukuma ya ce me yasa kai haka, ko ba a ɗaure ni ba, daina yin kaza Abu Salma, wannan usulubin ba daidai ba ne, in ma ka saɓa mar i kaza, wannan abin in zai haifar da fitina tsakani, za a yi kaza, sai a rasa gwamnati ko wata hukuma da za ta yi kira gare ni in bar wannan, sai dai a zuba min ido, gobe ma in ɗaga Profesa Makari. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu albarka, wannan bidiyo wato kamar martani ne ko kuma jan hankali ko shawara kai tsaye zuwa ga wani bawan Allah ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ko ka ce ɗan faida, wanda ya ɗauki wani salo a wannan kafa ta social media, wanda wannan salon da ya ɗauka ko shakka babu salo ne wanda ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Idan kuma abin ya yi nisa, ba zai haifar wa da al'ummar musulmi gaba ɗaya ɗa mai ido ba. To sai muke so mu yi jan hankali zuwa gare shi, sannan mu yi kira zuwa ga hukumomi da abin ya shafa, waɗanda galiban suke zuba ido a kan ƙananan al'amura irin waɗannan, wato ‘yar ƙaramar fitina su kau da kai ga barinta, sai zuwa lokacin da fitina ɗin ta girma ta zama mai wahalar kashewa, domin ba wata fitina da take farawa tana babba. Kowace irin matsala daga ƙarama take farawa, idan an kashe ta cikin sauƙi an wuce wajen, in ba a kashe ba kuma ta girma. Wannan bawan Allah ya ɗauki salo na ya ringa ɗaga hotunan dukkan waɗansu malamai na sunna da suka mutu da waɗanda suke raye, ba ruwansa har mamata. Saboda kana kallon yadda yake yin magana, dama kana kallon yadda yake yin magana, za ka ga ba magana yake yi da usulubi na malinta ba. Yana yin magana ne da usulubi na ƙuruciya da yarinta da kuma usulubi na rikici, ba karatu ba. Tunda za ka ga yana zazzare ido, yana ɗaga hoton malamai na sunna, dukkan wani malami na sunna, da ma irin malaman da ba su fiye damuwa da shiga harkokin ƙungiyoyin ɗariƙu ba. In ka ɗauki irin su Malam Tijjani Guruntum, irin su Sheikh Abdallah, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, da dai sauran waɗansu malamai wanda za ka ga irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo, su Dr. Bashir na Alfurƙan, Dr. Bashir Aliyu Umar. Za ka ga malamai ne waɗanda kowa san 'yan izala ne, ahlus sunna ne, amma ba su fiye damuwa da ɗauko mas'aloli na 'yan ɗariƙa a matsayin mas'alolin da za su shagaltu da su su ɓata lokacinsu ba. Za ka ga sun bar wa waɗansu suna yi, ko da suna da interest da ra'ayi na yi, sun bar wa waɗansu su wakilce su, su ɗin sun ɗauki wani gwadabe ko dai na karantarwa ko na wa'azantarwa ko wani dirasa na wani ilimi, sun bar abin ma duk da ya shafi wani abu da yake da kama da tahaddi ko raddi, ba ma su kalli wani abubuwan ba. To har irin waɗannan malaman da suka kame bakinsu daga shiga harkokin na ɗariƙa, wannan yaron bai bari ba. Zai ɗaga hotonsu, ba wai ya yi musu martani akan wata ƙadiyya ba, a'a, ya zagi iyayensu, ya tsine musu albarka, ya jefe su da dukkan kalmomi na muzantawa. Wanda idan ka zo ka ce za ka yi man martani, dama ba wata aya ko hadisi ya ja ba, ba wani asar ya kawo ba, balle ka ce za ka nuna mar rauninsa ko da'ifancinsa, ko kuma ma ka nuna man maudu'i ne, ko ka nuna man ba haka ma'anar take ba. A'a, in dai ka ce za ka yi man martani, sai dai idan malaman shi za ka ɗaga.
Ka zage su, ka ci mutuncinsu, ka ɗura musu ashar, ka yi ihu a kansu. In har ba wannan za ka yi ba, to baka san ta ina za ka mayar da martani ba. Dan shi ba aya, shi bai san wata aya ko hadisi ba ko guda ɗaya. Zindiƙin jahili ne, ba ruwansa da wani reference da wani hadisi ko duba littafi kaza, a'a. Ko Ahalari ko Arba'un Hadisi bai sai ka duba ba, shi zage zagen shi zai yi har ya gama bidiyon sa. Dan haka in ka ce za ka yi man martani, ba ka da wasu kalmomi da za ka iya man martani, sai dai in zagin shi za ka yi ko ka zagi malaman shi. Ya zagi malaminka, sai kai ma ka ɗaga hoton Ɗahiru Bauchi, ka tsine ma albarka, ka zage shi, ka ce ma tsohon najadu, ka ce ma kwarto, ka ce ma kaza, shine kawai ka rama martani. Shi sai dai kai mar haka. Wanda na faɗi wannan ne a babin misali. Ko da wani ɗan izala ba zan goyi bayansa ya ɗaga hoton dattijon mutum kamar Ɗahiru Bauchi ko Profesa Makari ya ringa gaya mai irin waɗannan kalmomin ba. Ba na goyon bayan haka, balle ni ne. Amma ko a satin nan ko a shekaran jiya, duka wanda suke bibiyar wannan yaron sun ga bidiyonsa da ya ɗaga hoton Dr. Abdallah Gadon Ƙaya yana yin jan hankali ga waɗansu mata da suke aikata wasu abubuwa. Yaron nan sai ya ɗaga bidiyon Dr. Abdallah iya cewa Dr. Abdallah kwartan banza, mayan mata, kai baka da wani wa'azi sai na mata, kai zancen ka dama in dinga zaginsa iya ce ma kwarto, har kawali ya cewa Dr. Abdallah miraran kawali haka kawai. Ka baka ce Dr. Abdallah wani shehu ya taɓa ko wani malamin ɗariƙa ya taɓa, a'a, haka kurum. Shi kawai hadafinsa ya za a yi dai in gari ya waye ya samu wani abu da zai bi, saboda shi ba da ilimi. Don haka in gari ya waye tunaninsa to akan me zan yi bidiyo, shi dai ba da wani abu da zai iya karantarwa. Don haka in ya rasa me zai bidiyo akai, duk abin da izo kansa kawai idan ya ga zage ka ce ma kaza ne, shi dai me zai samu ya bidiyo don ya ɗan ƙara samun followers kar account ɗinsa ya tsaya. Sai ya ɗaga hoton malami ya ci mutuncinsa, ya zage, ya gaya maka kalmomi irin wannan. Yanzu kamar ni Abu Salma, sai in ɗaga hoton Ɗahiru Bauchi na gaya mai kalmomi irin wannan, in ce wa Ɗahiru Bauchi kawali, mayan mata, kwarto, saboda gwamnati ta ƙasanmu jahilar gwamnati ce, daƙiƙiyar gwamnati ce wacce sha'anin addini bai dame ta ba. Siyasa ta ce kawai a gabanta, sai a ce a ƙyale ni in zauna lafiya, in kwance a gidana, ba mai gayyata ta wata hukuma ya ce me yasa kai haka, ko ba a ɗaure ni ba, daina yin kaza Abu Salma, wannan usulubin ba daidai ba ne, in ma ka saɓa mar i kaza, wannan abin in zai haifar da fitina tsakani, za a yi kaza, sai a rasa gwamnati ko wata hukuma da za ta yi kira gare ni in bar wannan, sai dai a zuba min ido. Gobe ma in ɗaga Profesa Makari in tsine ma albarka, in ce ma kawali, in ce ma ɗan giya, ɗan caca, in faɗa ma abin da na ga dama, in ma na ga dama in ce ma ɗan zina. Kawai ba wata hukuma da za ta yi kira na ta ce min Abu Salma wannan salon da ka ɗauka zai tada ƙura, zai haifar da fitina, a bari a ɗau wani salon. Yanzu idan ka ce wa wannan hukumar daƙiƙiyar gwamnati, jahilar gwamnati ta ƙasarka, yanzu dan Allah sai a ce kuma wai kai da ka faɗi haka kai ne ba kai kyauta ba, kai kake buƙatar a gayyace ka, kai za a ɗaure, kai za a kai kotu, kai za a kai SS. Haba da Allah. Yanzu sai a ce gwamnatocinmu duk musulmi, shugabanninmu da gwamnoninmu duka musulmi, amma ƙima ta addinin nan, ƙima ta malaman nan, ƙima ta annabin nan duka ba ta sa a ce ana gayyatar ka a hukunta ka, sai dai idan ita gwamnatin ka taɓa. Haba da Allah, haba. Yanzu akan wannan tafarkin za mu ringa yin mulki, ka wofantar da addini da malamai da annabawa, sai ka zo shekarar ƙarshe za ka sauka, sai ka ce da Allah jama'a zan sauka, wa'adina ya ƙare, a yafe mu. To ai ba a yi wa Allah wayo. In duk za mu haɗa baki mu ce mun yafe ma, rayuwarka ba za ta yi kyau ba, lahirarka ba ta yi kyau ba, domin ba a yi wa Allah wayo. Ba a yi wa Allah wayo. Ya kamata a ce malamanmu su ɗauki salo na kiran gwamnati akan ta ringa shiga cikin irin wannan al'amuran. Wannan ko da annabawa da ake taɓawa, ka ji an ce ana gayyata wani malami ko a yi mata tsiye ko a yi kaza, wallahi wannan hukumomin ba wai don jin zafin an taɓa annabawan Suke yi ba, a'a, suna yi ne saboda an zo wani mataki na gargara, dole sai sun yi wani hoɓɓasa, in ba su yi ba zai taɓa siyasarsu. Wallahi dan siyasarsu suke yi. Ko muƙabala suka shirya ko tsiyan, idan suka ga cewa in aka yi zai taɓa siyasarsu, wallahi za su ce sun ɗage wannan zaman ko an fasa. Wallahi ba don jin zafin an taɓa annabawan suke ba, don siyasarsu suke yi. To wannan a nan kira ne guda biyu. Shi wannan yaro muna kiransa zuwa ga cewa idan ba shi da iyaye, ba shi da tarbiyya, ba shi da waɗansu a familinsa da za su gani su kwaɓe shi. Da dama in ka ga irin wa'annan 'ya'yan tasha ne, 'ya'ya ne waɗanda ba su da wanda zai ce kai wane bari. Idan ba haka ba, za ka ce ne yanzu iyayensa sun ga yana cewa Dr. Abdallah Kawali ba su tsawatar mar ba? Ka san cewa mutane ne marasa mafaɗa. To muna kira gare shi cewa ya ji gaskiya kafin duniya ta gaya mar. Ya ji gaskiya daga bakin masu gaya mar gaskiya. In ya ƙi, duniya za ta gaya mar gaskiya. Idan duniya ta tashi gaya mar gaskiya, abin ba mai daɗi ba ne, ba mai kyau ba ne ba. Ɗaya kenan. Gwamnati ta fahimci cewa tana buƙatar ta kafa wata hukuma mai zaman kanta kawai, mai sa ido akan masu wuce gona da iri, masu haifo fitina kafin ta girma. Don gwamnatinmu ba ta da ido wajen gano fitina tana jaririya sai ta girma. To a samu wasu da za su ringa lura da fitina tun ana naƙudarta kafin a haife ta. Ina ganin wannan zai taimaka, zai ba da maslaha, zai haifar da zaman lafiya ba tare da fitina tana girma ba. Idan hukumominmu sun gamsu da wannan, ya kamata a yi tsari akan wannan, domin wani lokaci za a kai matakin da idan kai min kaza ba mai rama mun, sai in ce to har in rama. Don idan zaki ya biyo ka ko damisa, kana ja da baya, kana ja da baya, idan ka ji ka daki bango ba yanda ka iya, haka za ka yi kukan kura duk da ka san ya fi ƙarfinka, ka yo kansa, balle kuma bai fi ƙarfinka ba. Wannan kira ne ga duka ɓangarorin guda biyu su yi abin da ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.